Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, kana jin kuncin rai da baƙin ciki akan abubuwan da suka shafi addini idan an taɓa. Ya ce amma baka taɓa jin inda Allah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi kunci da baƙin ciki akan damuwar duniya ba. Ya ce mu kuwa yanzu in ka ga mutum ciwon zuciya ya kama shi, in ka ga mutum jininsa ya hau, damuwa ce take damun mutum, kuma damuwar ta duniya, wadda kuma wannan duniyar ya shigo bai da kokobo, kuma zai fita bai da kokobo, a ɗan tsakiyar kuma ka zauna har hawan jini ya kama ka a kanta. Shi fa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yayi mali walid duniya, ni mai haɗa ni da wannan duniyar? An zo ne fa ana masa tayin, ya kake kwanciya akan tabarma ba ka sa shimfiɗa? Tabarma fa aka empty yake kwanciya har ta zazzane a jikin sha. Abdullahi dan Mas'ud ya ce bari mu sayo maka dan bedsheet ko wani abu mu shimfiɗa ma. Sai manzon Allah ya ce ku wai me haɗa ni da duniyar nan da har kuke tsammani na damu wai don bana da mata? Ai ba wai na damu ba ne, ni ban damu da ita ba ne. Kai ne in baka da shi sai ka ga wane yana da shi, sai ka fara jin wani iri. Da kaɗan da kaɗan abu yana accumulating, sai kenan sai a kai ka asibiti, daga can hatta ya atiyakal yaqin. Wallahi jama'a, in kana so ka zauna da duniyar nan lafiya ko, ka sake ta. Wallahi in kana so ka zauna da duniyar nan lafiya, ka sake ta. Ka bar ta ita ta aure ka, kar ka aure ta. Idan da ka aure ta, ka sake ta. Me yasa? Shine Allah ya rubuta wa duniya cewa za ki samu wane da wane da wane, kuma za ki bashi abu kaza da abu kaza daga cikin kayanki. Allah ya rubuta wa duniya wannan, ya kuma umarci mala'iku su riƙa ɗibawa daga cikinta suna kama ka tun ranar da kake wata 4 a cikin mahaifiyarka. Saura wata 5 a haife ka fa. Allah ya ce wa mala'ika ya zo ya rubuta yawan kuɗin da zaka kashe a duniyar nan. Shine bi katbi rizqihi. Yanzu don Allah ka zo ka auri wannan duniyar, ai sai kai banza da ita, sai a sa mala'ika yana ɗebowa yana kawo maka abin da Allah ya rubuta ma. Kuma wallahi duk wanda ya auri wannan duniyar, wannan duniyar za ta wulaƙanta shi a kanta, kuma ba za ta ba shi abin da yake nema a cikinta ba, kuma zai fita da baƙin cikinta. Don haka ka nemi duniya ba akan ka aure ta ba, ka neme ta domin ta rufa maka asiri, ka samu yadda za ka samu kyakkyawan zamantakewa a wannan duniya don ka nemi lahira. Amma idan ka ce za ka sai da lahira ka sayo duniya, to duniya za ta maka wulaƙancin da kai kanka baka taɓa lissafin duniya ta iya wannan wulaƙancin ba. Amma inda ka iya lissafi, za ka ga yadda ta yi wa wasu wanda ta san musu cikin abin da kai kake nema fiye da wanda kai za ka samu, amma ta musu korar kare, haka suka fita a wulaƙance kuma cikin baƙin ciki a ranar da ba su yi tsammani a ranar za su tafi ba, kuma haka suka tafi suka bari. Don haka ka yi hankali da wannan duniyar. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma fa yana sha'awar abin da muke sha'awa na jin daɗin duniya. Shi sa in ya samu nama yana ci, idan ya samu zaƙi yana sha, in ya samu abin daɗi yana ci, amma bai taɓa ɗora wa kansa cewa don bai samu ba sai ya ji baƙin ciki, duk da rashin samunsa ya fi yawa sama da samunsa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama shi fa baya cin abinci sai ya ji yunwa, baya shan ruwa sai ya ji ƙishirwa. Mu tsakani da Allah cin mu sai mun ji yunwa muke ci. Saboda shi haƙurin da ya fi yawa sama da abin da ya ci a duniyar. Kuma shi fa duniyar an bashi zaɓi ne, in ita kake so a baka, tabarakal ladhi in sha'a ja'ala laka khairan min zalika. Abin da suke cewa suna maka ƙalubale baka da shi din, in Allah so zai baka sama da shi ma. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ba wanda yake buƙata ba. Ya ce shi ya ga da'awarsa ta ci nasara, in ya samu abin duniya zai shagaltar da shi ga barin wannan, shine abin da yake tara masa bakin ciki. Mu koyi izina akan wannan, mu koyi izina akan wannan. Allah Ubangiji ka ba mu ƙarfin zuciya. Walaqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun fasabbih bihamdi rabbik. Nan ma akwai ta latifa mai kyau. Allah ya ce na ga mun san da cewa zuciyarka tana kunci da abin da ake faɗi, don haka ka je ka yi tasbihi, ka yi sallah. Sai aka ce maganin kuncin rai, maganin bakin ciki, maganin damuwa shine idan damuwa ta same ka, je ka yi tasbihi kuma je ka yi sallah. An ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam mun san kana jin bakin ciki, to ga maganin bakin ciki, je ka yi tasbihi kuma je ka yi sallah. Na fata ana fahimta. Don haka kai ma idan kunci ya dame ka, ko da na duniyan ne, akwai wanda shi yana da raunin zuciya.
Ya nemi aiki bai samu ba, sai jini ya tashi. Ya nemi wani abu na sarauta ko na mulki ko na abu na siyasa bai samu ba, sai hankali ya tashi. Ya ƙwalla Faransa akan zai samu wani abu, ya yi tsammani tabbas Allah zai bashi, sai zama kamar alkawari suka yi da Allah. Don haka tunda bai samu ba yana jin bakin ciki, dai ba zai iya cewa Allah ransa ya ɓaci bane, amma lisanul hal ya nuna kamar ransa, kamar dama alkawari suka yi. Saboda ai na roƙa bai ban ba, na yi sadaka, na yi kaza, ya aka yi bai ban ba, a halaktu malan lubada. Mutane masu irin wannan, ku koma ga Allah, fasabbih bihamdi rabbika wa kun minas sajidin. Wallahi ka rage wa kanka bakin ciki, zaka mutu da wannan bakin cikin, kuma wallahi zaka mutu wani yana kan kujerar. Kuma duk abin da kake tsammani da zaka yi, wani zai yi, kuma kana can kai kuma kana haɗuwa da mala'ika kuma zaka tafi. Don kar ka bar wannan duniya ta sa ta shagaltar da kai har ka manta da abin da Allah ya ɗora maka wai saboda wani bakin ciki. Idan kuma wani abu ya dame ka na bakin ciki, to sake komawa ga Allah. Shine yawan tasbihi da kuma yawan sallah. Sallah tana maganin damuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallama duk lokacin da wata damuwa ta dame shi, wani mummunan labari ya zo akan maganar security, wani abu ya dame shi na tsananin talauci, wani abu ya dame shi na duk irin waɗannan, kawai sai ya shiga masallaci sai ya fara sallah har Allah ya kawo faraj. Shine ma'anar wasta'inu bis sabri was sala. Ya ayyuhal ladina amanu sta'inu bis sabri was sala. A cikin Alqur'ani Allah madaukakin sarki ya ce idan ƴan wuta sun zo shiga wuta, za a ce da su, me ya kawo ku nan? Ma salakakum fi saqar? Qalu lam naku minal musallin, ba ma sallah ne. Wa lam naku nut'imul miskin, ba ma bada zakka. Wa kunna nakhudu ma'al kha'idin, muna kutsawa idan aka zo zancen banza akan addini, mu ma sai mu shiga. Wa kunna nukadhibu bi yawmiddin, kuma muna ƙaryata tashin kiyama, hatta atana al-yaqin, bi ma'ana hatta atana al-maut. Haka muka yi ta har mutuwa ta zo. Mu rayuwar mu bamu tsina na wani abin kirki ba in banda rashin sallah da rashin zakka da kuma ƙaryatawa da kuma ƙaryata tashin kiyama. Wannan abun haka muka ci gaba har muka mutu, shi yasa muka samu kanmu anan. Shine ma'anan hatta atana al-yaqin, hatta ya'tiyaka al-yaqin. A cikin Sahih Bukhari akwai hadisin da ya tabbata daga Ummul Ala, wata sahabiya ce daga cikin mutanen Madina. Ta zo lokacin da Abdullahi ibn Maz'un ya rasu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wurin, yana gefe, sai ta zo ta tsuguna a jikin gawar. Kasan ana ba mata dama su zo su gama nasu kafin a fitar a je. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gefe, da ta zo ta tsuguna sai take faɗan kalmomi akan mamacin. Sai ta ce, rahmatullahi alaika abas Sa'ib, kai baban Sa'ib, Allah ya ji kanka. Ta ce, shahadati, ni shaidar da nake maka, annallaha qad akramak, shine kai kan haƙiƙa Allah ya karrama ka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ke wa ma yudriki annallaha qad akramahu, wa ya gaya miki har Allah ya karrama shi? Sai ce, amma innahu qad ja'ahu al-yaqin, shi dai mutuwa ta zo masa. Kaga sai amfani da al-yaqin, shine shahid din. Sai ce shi dai mutuwa ta zo masa, wa inni la arju lahul khair, ina masa fatan alkhairi, amma ba zan ce har ya shiga ciki ba. Yace gara ku sani, wallahi ma adri ma yuf'alu bihi wa ana rasulullah. Yace duk da ni ne manzon Allah, amma ni ma ban san yaya Allah zai yi da shi ba. Don haka bana wucewa gaba in ce Allah zai yi kaza, don Allah yana yin abin da yake so ne, ba abin da ni nake so ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kiyaye tauhidi fiye da yanda yake kiyaye komi. Wani yana taɓa haƙƙin Allah zai ce karka yadda. Shi kansa in ka ce za ka ɗora shi akan kujera da ba tasa ba, zai ce karka yadda, ballantana ka ɗora kanka kai. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam mafi girman abin da yake yaƙa shine duk inda za a shiga cikin haƙƙin Allah, wani ya zo gabansa ya masa kirari, sai ya ji zai wuce gona da iri, ya ce dakata, ni fa bawan Allah ne, kar ku yadda ku wuce da ni irin yadda Kiristoci suka wuce da Annabi Isa. To sai ce da ita, kada wani ya sake mutuwa ki ce shi kan ya tsira, shi kan ya yi kaza, shi ya yi shahada, shi ya yi kaza. Ba a ya ce Allah ne kaɗai ya sani. Duk wanda Allah da kansa ya faɗa ko ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, sai mu ce tabbas ya zama gaskiya. Amma duk wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai faɗa ba kuma Allah bai faɗa ba, to kar ku ce gaban sa. La tuqaddimu baina yadayi Allahi wa rasulihi wattaqullah. To shine ma'anar wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, ka bauta wa Ubangijinka har zuwa yaqini ya zo maka. Fa sawfa ya'lamun, Allah ya ce za su sani. Wannan kuma ayoyi da hadisai da kuka sani, in dai kai musulmi ne, baya ɓuya maka abubuwan da Allah ya faɗa ya ce zai yi wa masu shirka.
Duk waɗanda suka mutu da ya ce wa a'rid anil mushriki, kuma suka zama cikin alladhina yaj'aluna ma Allahi ilahan akhar, to Allah madaukakin sarki ya ce za su sani, kuma abubuwan da za su sani ɗin nan a fili yake. Dukkan waɗanda suka mutu da kafirci, Allah ya ce na farko dai makomarsu jahannama ne. Na biyu ya ce za su dawwama a cikinta. Na uku ya ce za su dawwama ɗin nan har abada ne. Na huɗu ya ce idan sun dawwama a ciki, za a zo a nuna musu cewa wannan dawwamar da za su yin dawwama ce irin ta yankan ƙauna a cikin zuci. Za a ce musu ba za ku fita ba sai ranar da aka kawo raƙumi aka zira ta cikin ƙofar allura kuma ta fita, kuma raƙumin ya fita ta cikin ƙofar alluran. Za su jira ranar, za su yi tsammanin ranar za ta zo? To wannan shine da Allah ya ce fasaufa ya alamu, za su sani. Shi sa Allah yana iya rangwame akan komi, amma Allah baya rangwame akan ka nemi faɗa da shi. Ya ce shi kaɗai ne, ka ce a'a akwai wani ma, ko bilisanul hal, ko bilisanil hal, ko bilisanil qaul, ko mutum ya faɗa a fili ko aikinsa ya nuna haka, dukkan su sun shiga ciki. Allah ka tsare mu. Walaqad na'lamu annaka yadiqu sadruka bima yaqulun. Allah ce hakika muna sanin cewa kirjinka yana kunci. Wato ƙirjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi na kowa faɗi da yalwar ɗaukan kowace irin damuwa ta duniya. Amma saboda abun ya masa yawa, har ya zama cewa damuwa akan maganar addini ya cika masa zuciyar da har ya kai kamar zuciyar za ta fashe. Wannan zai iya nuna maka darussa da yawa. Da farko, ɗan adamtaka irin ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma bil adama ne kamar mu, abin da zai kona mana rai shi ma zai iya kona masa rai. Allah ce walaqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka, muna sane cewa zuciyarka tana yin kunci idan aka faɗa maka bakar magana, kamar yadda kowane mutum zai iya ji. To shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zuciyarsa bace kaɗai, abubuwa da yawa sun masa nauyi. Wa rafa'na laka wa wada'na anka wizraka alladhi anqadha dhahrak. Nauyin abubuwa da ya ɗebo ma shi ma sun masa yawa a bayansa. Yana ɗauke da humum ɗin al'umma gaba ɗayansu, saboda shi yana ji cewa shi madadin dukkan wannan al'umman ne. Annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum. Shi fa Annabi sallallahu alaihi wasallama, idan kai wani abu ya same ka na damuwa kuma ya san ya same ka, to shi fa yana yin bakin ciki sama da kai da abun ya same ka. To ɗaiɗaikun mutane da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya san damuwarsu mutum nawa ne? Idan ka tara wa mutum ɗaya damuwar mutanen garinsu kaɗai a cikin zuciyarsa, ya kake tsammani zai zama? To ballantana damuwar al'ummarsa duka. Shine ma'anan azizun alaihi ma anittum. Duk abin da zai wahal da ku, shi fa yana da nauyi da tsanani a kansa. Don haka ya haɗe nasa damuwar, kuma sai ya ɗauki kuma damuwar sauran al'ummarsa. To wannan shi yasa Allah ya ce na san zuciyarka tana kunci akan wannan. Wannan kuncin fa ya kai yadda har kamar zuciyar Annabi sallallahu alaihi wasallam za ta fashe, har ta kai inda ba don ƙarfin zuciya irin na annabta irin nasa ba, wallahi ciwon zuciya zai sa zuciyarsa ta tarwatse. Shine ma'anar la'allaka baqi'un nafsaka Allah ya kunu mu'minin. Kai ka ce zaka halaka kanka, wannan zuciyar da ta yi kunci ta fashe. Muna sane da cewa abin da suke faɗa yana bakanta maka rai. Menene abin da suke faɗa? Shine kalmomi na ƙaryatawa. In ya faɗa a ce ƙarya yake yi. Sun fi kowa sanin ya fi kowa gaskiya. Fa innahum la yukadhibunak. Su sun san a al'amuran duniya kai ba maƙaryaci ba ne. Ta yaya za a ce sai a al'amuran lahira za ka yi ƙarya? Al'amarin duniya da idan ka yi ƙarya kana iya samun amfani, ba ka yi ƙarya a kai ba. Ta yaya za ka yi ƙarya a al'amarin lahiran da ba wanda ya gan shi? Kaga dole bakanta masa rai. Sannan kuma sun san ya fi kowa hankali a cikinsu, amma su ce da shi ya ayyuhal ladhi nuzzila alaihi dhikru innaka lamajnun. A cikin wannan surar, ya kai wanda aka ce an saukar maka da Qur'ani, kai fa mahaukaci ne. Wannan magana ba za ta bata masa rai ba? Shi ma bil adama ne. Ya ce da su bokanci da tsafi kafirci ne, na zo da addinin da zai hana. Sai su ce to ai kai ma boka ne, kai ma tsafi kake yi. To wannan abin Waɗannan irin kalmomi dole za su bakanta masa rai. Ya fi kowa daraja, a ƙasƙantar da darajarsa. Ya fi kowa asali, a munana asalinsa. Ya fi kowa ɗaukaka, amma a nuna ƙasƙanci har ya sa waɗansu suna yarda. Shi kuma yana ƙoƙarin jawo su, yana son su da alkhairi, su kuma suna son sharri, kuma har suna neman jawo waɗansu zuwa cikin sharri. Ai dole ya dame shi. Sannan ba abin da ya fi bakanta masa rai kamar a ce, wato a ce ya ce Ubangiji kuma a ce ƙarya ne. Duk mutumin da yake da imani ya fi jin baƙin ciki idan aka ƙaryata Allah sama da a ƙaryata shi shi kansa. To waɗannan su ne ababen da su ne suke bakantawa Annabi sallallahu alaihi wasallam rai. Sannan abin da ya fi kowanne daga ciki shine yana son waɗannan mutane, ya kuma sadaukar da rayuwarsa gaba ɗaya saboda su je aljanna. Amma su kuma, mali ad'ukum ila najati wa tad'unani ila nar. Me yasa ina kiran ku zuwa aljanna, ku kuna kira na zuwa wuta? Me yasa ina neman ku da shiriya, ku kuma kuna nema na da bata? Sannan sun tsaya akan wannan batar tasu ta yadda ba alamar za su canza. Wannan dole ya riƙa damun sa ai. Shi ya zo don ya yaƙi kafirci, su kuma suna cikin kafircin. Don haka wannan kafircin da kalmomin kafirci da suke faɗa shine yake bakantawa Annabi sallallahu alaihi wasallam. A irin wannan ne Allah ya ce, fala'allaka tarikun ba'da ma yuha ilaika wa da'iqun bihi sadruka an yaqulu laula unzila alaihi kanzun aw ja'a ma'ahu malak. Allah ya ce kai ka ce ma zaka watsar da aikin da'awar, fala'allaka tarikun ba'da ma, kamar zaka ma bar abin da aka maka wahayin saboda bakin ciki. Kana ta yi ba su karɓa ba, kana jan su suna zagin ka, kuma su ba mahaukata ba, suna da hankalinsu. Kai kana ƙoƙarin nuna musu hankali, suna ce kai ne mahaukaci. Wa da'iqun bihi sadru, kuma kirjinka yana kunci an ya kulu saboda irin waɗannan maganganu. Fala'allaka baqi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha alhadith asafa. Wancan akan maganganun an ya kulu, wannan kuma rashin imani. Gashi ba su yi imani ba, gashi suna zagin imanin. Sannan kuma la'allaka baqi'un nafsaka alla yakunu mu'minin, kafircin su ma yana sa ka bakin ciki. Ku lura da duk abubuwan, duk waɗannan ayoyin, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana bakin ciki ne shi akan idan aka taba Allah ko aka ki ayi imani da addinin Allah. Don haka sai Allah yake cewa mun san da wannan kuncin da kake ji a ranka. Kada ka ɗauka abin da ake gaya maka Allah baya ji ne. Allah yana ji, amma haka dama tsarin yake, kai haƙuri. Ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusuli min qabli. Duk abin da aka gaya maka ba sabon ba ne, dama an taɓa faɗan irin haka wa waɗanda suke gabaninka. Kazalika ma atal ladina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun aw majnun. Dama haka al'ada take, duk waɗanda suka zo a baya idan manzo yayi wa'azi sai sun zage shi, sun ce da shi matsafi ko su ce da shi mahaukaci. To shine ma'anar wato abin nan, walaqad na'lamu innahu la yahzunuka, walaqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun. Sai Allah ya ce fasabbih bihamdi rabbik. Duk lokacin da aka zage ka, duk lokacin da aka kuntata ma, duk lokacin da aka maka izgili, duk lokacin da aka faɗi wani abu da ya bakanta maka rai, to koma ga Ubangiji ka yi tasbihi, ka yi sallah. Shine fasabbih bihamdi rabbik, koma kai ta ambaton Allah. Wa kun minas sajidin, ka kasance cikin masu sujada, bi ma'ana minal musallin, daga cikin masu sallah. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, kuma ka ci gaba da bauta wa Ubangijinka har mutuwa ta same ka. Wa'bud rabbaka umarni ne akan ka ci gaba da bauta wa Allah.